Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 39. 38, mun tsaya ne a inda Hajiya Rahina da Minat suke tattaunawa akan ɗabi'un Hajiya wanda take yi wa mijinta a dalilin rashin haihuwarta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hajiya ta ɗan taɓa ni, halan an tuno miki da Ummi? Na gyaɗa kai. Ta ce, "Alhamdulillah, Ummi na wajen hannu na gari, ki ƙara gode wa Allah, amma lallai al'amarin halin Dina da wasu matan na buƙatar gyara." Na ce, "Abin mamaki, ko ba 'ya'yan mijinta ba, balle a ce tana kishin yaran, kishiyar da aka fita aka bari, na rasa gane matsalarta. Rashin sanin ya kamata da hangen nesa, idanunta sun rufe kan neman Allah ya bata nata na cikinta, ba tare da ta hankalta da wataƙila kyautatawa ga wani Allah na iya yi maka sakayya da haihuwar naka. Ko kuma idan bai ƙaddaro mata haihuwar ba, su waɗanda take ganin ba ita ta haife su ba su ne masu kulawa da ita nan gaba, su maye mata gurbin nata da bata samu ba." Na ce, "Ba kowa Allah ke yi wa baiwar zurfin tunani ba Hajiya ta, Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu." Amin ya Rabbi, shin ya kike ji a zuciyarki da kika samu soyayya har biyu lokaci guda? Na buɗe baki na rufe, rashin sanin amsar da zan bata game da tambayar bazata da ta yi min yayin da ta ƙura min ido tana jira ta ji ta bakina. Zuciyata a dagule na sake buɗe baki kamar mai ciwon haƙori na ce, "Wai ba wasa suke yi ba? Bari in kira abbanki ki tambaye shi." Ta bani amsa a taƙaice kuma babu walwala a fuskarta. Nan take na fahimci ba amsar da ta dace in bata ba kenan. Na ɗan gyara zama, "To ai ban san me zan ce ba ne Hajiya ta." Ta ce, "Ni na san abin faɗa miki a nan Amina ta. Ki tuna alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifinki cewa muddin kika samu mai son ki da aure, ko kina cikin shekara guda ne a makaranta za ki yi aure. Ni ban ji a jikina da gaske suke yi ba, amma ki bari har wani cikinsu ya ba da tabbacin furucinsa sai mu ɗora maganarmu daga nan." Na katse ta. "Wai ke dabara ko? To shi kenan, na ɗauki shawararki, amma sai kin faɗa min yadda kike ji da zaran an miki batun aure sai ki canja fuska." Na ɗauki 'yan daƙiƙoƙi ban ba ta amsa ba saboda sanin furucina ba zai yi mata daɗi ba. Zuwa can na ce, "Auren ne ban gane komai a cikinsa ba Hajiya ta. Aure ya hore ni har nake tunanin maimakon ladan da ake samu cikinsa ni zunubi nake ɗauka." Ikon Allah, ta faɗi tana girgiza kai. "Duk wanda ya ji labarin yadda kika tafiyar da zamantakewar aurenki zai yi miki kyakkyawan zato da fatan Ubangiji zai baki lada. Don haka sake ɗora wani tubalin neman ladan a gare ki ba abin ƙi ba ne." Hajiya ta kenan, na ce ina mai fesar da numfashin da tururin sanyi ya fito daga ƙofofin hancina da bakina saboda tsabagen sanyin da ake zabgawa cikin birnin London. Sannan na ci gaba, "Bari mu ji ra'ayoyin waɗanda kike batun sai ki zaɓa min guda daga cikinsu. Ko duka biyun kike so in saurara?" Ta saki murmushinta mai ƙayatarwa, "Kin rama Aminatu," ta faɗi cikin annushuwa. Ni ma na yi dariya na miƙe tsaye na ce, "Wace ni Hajiya ta? In rama ko in rame?" Washe gari jirgin ƙasa na shiga zuwa makaranta domin an gaya mana wani baƙon shehin malamin likita zai taho ya yi mana lacca, don haka babu sanya cikin yadda ɗalibai da wasu likitocin da suka dace su kasance a wurin. Ga Bature da matuƙar bin ƙa'ida. Nan take ɗakin da za a gabatar da lacca ya cika maƙil. Muna cikin sahun gaba ni da wasu ƙawayena biyu da muke karatun kwas guda, wato karatun neman digirin zama ma'aikatan jinya da suka ƙware wajen kula da marasa lafiya da shekarunsu ya haura shekara 18, BSc Adult Nursing. Saura minti kusan 5 baƙonmu ya shigo, ƙawata Nadiya ta matso dab da kujerata tana tambaya ta cikin harshen Turanci, "I am addicted to see this professor. What about you? Duk na ƙosa mu yi ido biyu da shehin malamin nan, ke fa?" Na ɗaga kafaɗa cikin rashin damuwa ba tare da na ce komai ba.
Ɗayan ƙawar tawa da ke zaune a ɓangaren damana ta amsa. Even some of the doctors are eagerly waiting for him. Har wasu cikin likitocin ma sun ƙagara ya iso. Na waiga baya da gefensu, na ga yadda aka cika ɗakin taron maƙil, sai 'yan surutai kake ji irin yadda idan jama'a sun yi yawa. Lallai wannan baƙo ya samu karɓuwa sosai. Shh! Na ji kafin wuri ya yi tsit da motsin sawun tafiyar malamanmu da suka shigo tare da baƙon suna take mishi baya. Lallai a gaida Nasara wajen iya tsare ƙa'idar likitoci. Sam African time baya cikin tsarinsu. Na jinjina kafin in nutsu in maida hankalina gaban ɗakin taron. Mamaki ya cika ni saboda a zatona Bature zan gani a matsayin baƙon. Na ƙara gyara zama yayin da na ji ɗaya daga cikin malamanmu na gabatar da Professor Haramaini. Ƙwararren likita ne kan abin da ya shafi ƙwayoyin cuta da suka shafi jini, hematologist. Shehin malamin baƙar fata ne da ya fito daga ƙasar Nijar. Bayan ya ƙara karatunsa a ƙasarsu ya tafi ƙasar Faransa, ya wuce ƙasar Jamus kafin ya taho Ingila ya ci gaba da karatu. Ya yi fice kan aikinsa ya kuma ƙware matuƙa, don haka ake gayyatarsa zuwa makarantu da wasu asibitoci da suka yi fice domin gabatar da lacca. Ba ɓata lokaci ya fara karanta mana ƙasidar da ya riƙo kan ƙwayar cutar da ke haddasa rashin jini a jikin ɗan adam, hemolytic anemia, da cutar shawara wato jaundice, RH factor da sauran wasu cututtuka da ni Aminatu ban taɓa jin su a rayuwata ba. Kowa ya natsu yana saurare, ni kam ina daga cikin masu sauraren tare da rubuta duk wata kalma da ta fito daga bakinsa yayin da yake ta daɗa wayar mana da kai. Awa ɗaya cir ya ɗauka yana gabatarwa sannan aka tafi hutun rabin lokaci, wanda su manyan likitocin namu da malamai suka shige wani ɓangaren ɗaki aka bi su da refreshment, abin motsa baki, kofi ne da biskit da kek, yayin da mu ma ɗalibai muka bi layin amsar namu. Kana muka dawo muka zauna. Surutu da hirar Professor Haramaini ne jigon labarin kowane gungun ɗalibai, musamman ma mata. Ba Turawa ba, ba 'yan wasu ƙasashe ba, kowacce mace za ka ji tana faɗin ya burge ta. Ni kuwa yayin da ya zama center of attraction ko in ce topic of discussion, ni na ji tamkar in zare kwanyarsa daga cikin ƙoƙon kansa in manna wa nawa. Lokacin da aka ɗiba na cika suka sake shigowa, wannan karon kujeru suka zazzauna suna fuskantar mu, inda Sheikh malamin ya rinƙa bin mu da idanu yana nazari kafin ya furta, da mai tambaya kan ƙasidar da na gabatar? Ma'ana akwai wanda ba su gane ba? Da dama sun ɗaga hannayensu, nan take ya rinƙa ba kowane ɗalibi ko ɗaliba damar tambaya, ya kuma ba da amsa cikin gamsasshiyar bayani a sukuni da ƙwarewa da komi daƙiƙancinka za ka gane abin da yake koya maka. Ta hanyar tambayoyin na ƙaru sosai, na kuma rubuta komi tsaf yadda ko jarabawa za a yi ina da tabbacin fitowa da sakamako mai kyau. Da alamun kin gane darasin yau shi ne ya sa ba ki yi tambaya ba. Muryar da na ji dab da inda nake ya sa na ɗago kai daga rubutun da nake yi a firgice. Na yi arba da idanun Professor Haramaini ƙyar cikin nawa. Hakan ya sa na yi hanzarin mai da kallona ga takarduna na amsa, "No sir, yes sir, a'a." A duburburce na haɗa ingausa na gabza masa. Ya lura na rikice ya saki murmushi. Ina son in ga ɗaliba mai hazaƙa kuma da ganinki daga ƙasar Najeriya kike. Ga mamakina ya mayar min da harshe da ya fi wayo a kai wato Hausa. Duk da accent na harshensa na fitar da sautin 'yan ƙasar Nijar. Na ɗaga kai ba tare da na furta komai ba. Ya sunanki? Ya sake jefo min tambayar. Aminatu. Masha Allah, suna mai daraja, ya ce yana ƙare min kallo. Nadiya ta matso kusa tana mamakin yaren da ta ji muna magana da shi ta tambaye shi, why? Ya amsa wai ni da shi 'yan uwa ne saboda na fito daga Najeriya shi kuma ɗan Nijar, dukkaninmu 'yan Afirka ne. Ta gyaɗa kai cikin fahimta kuma ta ci gaba da yi mishi wasu tambayoyin har wasu ɗaliban suka taru. Hakan ya ban daman zamewa in tashi daga gurin. Duk da ƙoƙarin gudu da na yi bai hana ya gano ni can inda na ɓuya ba.
Inda ya ƙara nazarin dogon rubutun da na yi kan abin da ya koya mana. Aminatu, guduna kike yi ne? Professor ya tambaye ni daga ƙofar ɗakin karatunmu da na shiga labirari. Na girgiza kai, a'a malam, na ga ɗalibai sun taru suna buƙatar kulawarka ne. Ma'ana ke ba kya cikin masu buƙatar kulawar tawa ko Aminatu? O, yau na shiga uku da wannan malamin, na faɗi a zuci. Ganin na yi shiru ya sa ya ƙarasa shigowa ya ce, kafin in ci gaba da magana, ina roƙon ki faɗa min ke matar aure ce ko a'a? Gudun kar in saɓa dokar Ubangijinmu. Shi ɗin ma na girgiza kai ba tare da furtawa ba, ya yi dariya. Ikon Allah, maganar ta kurame kenan za mu yi ko Aminatu? Wai ko wacce magana zai yi sai ya ƙara da kiran sunana sai ka ce shi ya raɗa mini? Hakan ya sa ban san lokacin da na furta masa abin da ke zuciyata ba. Kana ta kiran sunana. Sunan naki ne da akwai daɗin faɗi, gashi ya dace da mai shi. Allah ya baki darajar sunan. Amin, na gode. Wannan karan kam na amsa saboda babu wacce za a roƙa mata darajar sunan mahaifiyar fiyayyen halitta ba ta ji daɗi ba. Amsar da ya samu daga gare ta ya sa shi jin daɗi. Ya ba shi damar sake jefa mata wata tambayar. Tun da ba aure, ko za ki amince ki bani damar zama mijinki? Kun ji wani ikon Allah, ‘yan uwa, daga haɗuwa cikin ƙanƙanin lokaci sai faman batun aure. Malam kenan, na faɗi, haka ake neman aure yanzu yanzu? Ya yi dariya. Da baki mayar min da magana da tambaya ba, da baki cika 'yan Najeriya ba. Ai ba ina nufin a ɗaura mana aure yanzun nan ba Aminatu. Ki bani dama mu fahimci juna duk da ban san abin da ke cikin zuciyarki ba, amma ni kam Allah ya jarabce ni da son ki farat ɗaya. Na yi murmushi, to na gode, amma ka bani lokaci tukunna. Ka gani ɗaliba ce yanzu, sannan ina tare da ‘yan uwana, sai ka nemi amincewarsu kafin ka ji komi daga bakina. Yes, ya amsa yana gyaɗa kai. So ya dishe min tunanina, na gode da kika tunasar da ni. Ina kuke da zama in isko ki a gida? Daga nan in gabatar da kaina, amma sai gobe don yau zan tafi St. Justice Hospital in gabatar da wata ƙasidar. Ho, da fama na faɗi cikin kyakkyawar jinjina, Allah ya jagoranci. Amin, na gode da addu'a, ga katina. Na amshi ɗan ƙaramin katin da aka rattaba sunan shi da irin muƙaman da yake da su, na yi satar kallonsa a zuci na ce, Young Professor kenan, don ni ban ga alamun yana da wasu shekaru masu yawa ba. Haramaini mutum ne dogo irin ta yawancin 'yan Nijar. Yana da jiki fari ne kuma kyakkyawa, amma ba buzu ba ne ba ko ba'azine ba. A cikin Niyami aka haife ni. Ni Bafulatani ne, Aminatu, ya yi min bayanin da ya lura ina ƙoƙarin ƙididdige shi. Na ɗan muskuta na rashin gaskiya na ce, ni kuma Basakkwata ce haihuwar cikin birnin Shehu gaba ɗaya. Babu tantama ya mayar mini yana dariya, ina fatan samun albarkar Shehu ni ma. Na yi dariya, kai Professor, ka cika ban dariya gaskiya. Yau kin ga na sanya ki kin saki fuskarki, ina kuke zaune? London, na amsa tare da bashi lambar wayata bayan adireshi. Godiya nake Aminatu, sai kin ji ni. Bayan ya tafi na tsunduma cikin tunani, ni kuwa wa ya aike ni amincewa da wannan bawan Allah? Shin ya Hajiya za ta ɗauki al'amarin idan har su waɗancan da suka fara magana sun fito, ya zan yi da su? Ina komawa gida babu ɓata lokaci na zayyane mata halin da ake. Ta ce, Amina ta, kin kawo kallo cikin birnin London. To bayan fitarki Dr. Sa'ad ya kira mai gida cewan shi fa da gaske yake, in dai za ki saurare shi. Aure yake son ƙarawa, shi ma ɗaya abokin nasu ya ce don yana jin kunyar Sa'ad ne, da bai haƙura ya bar mishi fagen ba. Na ce ai akan tara neman aure tsakanin ɗa da uba ma addini bai hana ba. Balle abokai, sai kowa ya gwada sa'arsa, to ashe shehin malami ma zai shigo filin dagan. Hajiya ta, sai ka ce filin yaƙi? Duk da ina mamakin yadda al'amarina ke kasancewa. Filin yaƙi da zuciya nake nufi Aminatu, ai gara yaƙin takobi da irin wannan da wani in har zuciyarsa ba ta samu abin da yake muradi ba shi kenan ta raunana har abada kenan. Yaƙi kuwa ko a mutu ne ko a ji rauni, da za a iya jinya A warke. Na zuciya kuwa sai a hankali, wani har zautuwa yake yi ƙwaƙwalwarsa ta buga. Na gyaɗa kai, akwai aiki kenan a gabana saboda ni ban ji zuciyar tawa ta yi na'am da kowanne daga cikinsu ba. Ta kamo hannuna ta riƙe kana ta ce, da sannu ita zuciyar taki za ta tsaya kan wanda ya samu karɓuwa a gare ta matsayin masoyi. Mu bari Ubangiji ya mana zaɓi tun da ke ɗin kin zama allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Hajiya ce ta yi wa Abba bayanin Professor Haramaini, shi kuma ya zayyana wa Uncle El Mu'az. Ga dukkan alamu Abba Al'amin bai yi na'am sosai da batun Professor ba. Ko me yasa? Na tambayi uwar ɗakin tawa lokacin da ta furta min haka. Kafin ta bani amsa, Amira ta ce, Anty Amina, a ƙashin gaskiya ni ma haka kawai na ji bai yi mun ba. Zainab ta caɓe, habawa anti, ki tsallake ɗan ƙasarmu ki nufi Nijar? Anty Dina da ke zaune tana sauraron mu ta tofa nata. Wani lokacin gara mace ta auri ɗan wani ƙasar ai. Hajiya ta ce, ni dai na san mace ba ta auren mijin da Allah bai ƙaddaro mijinta ba ne. Ke Amina, Allah kaɗai ya san mijinki a tsakanin waɗannan masoyan naki, don haka mu ci gaba da addu'ar zaɓin Allah. Na amsa, Allah ya yi mana zaɓin mazajen aure na gari da ni da ku. Haramaini ya zo yadda ya yi alƙawari, kuma su Abba suka yi maraba da shi, sun daɗe suna hira bayan an zuba mishi ruwan shayi don ɗumama tumbinsa. Ga likita ga pharmacist, sai hirar tasu ta yi armashi sosai. Har aka kira su Hajiyata da Anty Dina suka gaisa da juna. Hajiyata ta zauna daga gefe ta tambayi Professor, kai ne mai son zama sirikina? Nan da nan ya gyaɗa kai, ina neman alfarmar amincewar ki ranki ya daɗe. Ta yi dariya, amincewar Ubangiji za ka nema malam, domin ba kai kaɗai ba ne manemin auren nata. Ya sake gyaɗa kai, babu mamaki don Aminatu abin so ne. Kuma ta faɗa maka cewa ita ɗin bazawara ce tana da ‘ya a can gida ko? Ya girgiza kai, ba dogon zance muka yi ba don bata bani dama ba. Ta ce sai na taho na ga iyayen gidanta tukunna. Ni dai na yi mata bayanin usulina. Abba Al'amin ya ce, yes, ta yi mana, amma ka ga muna kan hanyar komawa Najeriya nan da kwanaki 3, don haka za mu baka da ku fahimci juna tukunna kafin manya su shigo ciki. In Allah ya sa kun daidaita shi kenan sai a yi abin da ya kamata a can Najeriya idan ta tafi hutu ƙarshen shekara. Godiya nake sosai da damar da kuka bani. Da a tsorace na taho ina tunanin ba lallai in samu karɓuwa gare ku ba. Uncle El Mu'az ya ce, don me? Saboda da wuya ka ga mace daga Najeriya ta auri namiji daga Nijar, sai dai mazan su tafi can su auro mata daga ƙasarmu. Anty Dina ta ce, wannan laifinku ne, kuma wataƙila da ana musanyar auratayya da danƙon zumunci tsakanin ƙasashen ya ƙara ƙarfi sosai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, in ji Hajiya Rahina. Sai da suka gama tattaunawa aka kira ni, inda ɗaya bayan ɗaya suka fita aka bar mu wai mu yi hira. Yawancin surutun shi ke ta zuba abin shi ina amsawa jefi-jefi. Ni ko domin ya saba hulɗa da jama'a sosai ne na lura sam bai gajiya da magana. A hankali na ji hankalina ya kwanta, zuciyata ta fara samun nutsuwa da Professor Haramaini tun kafin mu zauna da Dr. Sa'ad. Bayan tafiyarsa daktan ya zo da dare shi ma ya nemi ganina, na tashi na lulluɓe jikina na fita falo inda yake zaune shi kaɗai yana karanta wata mujalla. Na durƙusa na gaida mai neman in zama abokiyar rayuwar shi kashi na biyu a wannan rana. Babu ɓata lokaci ya yi min bayanin cewa shi daga jihar Kano yake kuma matarsa guda. Zai ƙara aure in har na amince domin burinsa ya mallaki mata biyu a rayuwarsa. Don Allah ya haɗa mu ya ji ni ɗin ce irin wacce yake mafarkin samu. Na ja numfashi kafin in furta, Ubangiji ya shige mana gaba. Ya kalle ni cikin hanzari. Amin da addu'arki, amma Ubangiji kan yi aiki da abin da ke zuciyar mutum ne. Shin Aminatu zuciyarki ta yi na'am da ni a matsayin masoyi? Na saki ɗan murmushi. Dakta, wannan dabara ce irin taku ta masu zurfin ilimi. Na fahimci so kake ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Ina da dalili na Aminatu, tsakaninmu babu wayo ba yaudara, sai na tabbatar da matsayina cikin zuciyarki.
Ce zan samu nutsuwa. Saboda me ka damu da haka? Ya saki dariya shi ma, saboda ƙarfe ɗaya baya amo. Ina tsoro a ce tawa zuciyar ce kawai ta jarabtu da ƙaunarki. Hum, kyakkyawar ajiyar zuciya na yi yayin da na kasa bashi takamaiman amsar abin da yake ƙwaƙwar ji daga bakina farat ɗaya. Ya ankare da nawar da na yi, don haka ya gyara zama ya ce, "Na san zai yi wuya zuciyarki ta kamu da sona farat ɗaya, kwatankwacin yadda na ji, amma ina roƙon ki sami mini matsuguni komi ƙanƙantarsa." Na ce, "Haƙiƙa na yi murna da farin cikin jin kalamanka, amma ina neman alfarmar ka ban lokaci, da sannu za ka ji amsar tambayarka." Ya yi shiru na ‘yan daƙiƙoƙi, sa'an nan ya saki ajiyar zuciya ya ce, "An baki wannan alfarmar, da fatan Allah ya sa in ji gamsasshiyar amsa, duk da na san ina da rival." Na yi murmushin jin furucinsa na amsa, "Kar wannan ya firgita ka, ko kun kai dubu rabo sai mai shi dakta." Na samu na lallaɓa shi muka rabu a haka, na koma na zayyane wa Hajiyata yadda muka yi da Dr. Sa'ad, shi ma ta yi dariya. Ai na gama magana ta tuntuni tunda na bar wa Allah zaɓi kan mijin da ya dace ya zama abokin rayuwarki Aminatu. Najeriya, gidan Baba Haladu. Gwaggo Habi ta rinƙa kallon ɗan yatsar abokiyar zamanta da ciwon ɗan kankare ya ci ya cinye tas har ya cinye rabin yatsar, amma tsohuwar nan ta ƙi tafiya asibiti saboda ita a tsarinta duk abin da mijinta Baba Haladu ke so shi take so. Ba ta ɗaga maganarsa balle tsallake dokar da ya gindaya cikin gidansa ko mun tsaurinta ko rashin dacewarta. Gwaggo Dudu irin matan nan ne waɗanda idan miji zai shekara tsunduma cikin aikata kuskure ba su taɓa luras da shi domin kawai ya ga ita ɗin ce mai ƙaunar shi. Kuma a nata wautan tana ganin biye wa dukkan abin da mijinta ke so zai sa ya ƙaunace ta fiye da 'yar uwar zamanta. Saɓanin ita Gwaggo Habi da takan taɓuka can ba a kan rasa ba tana jajircewa da nuna mishi rashin dacewar wasu abubuwan da yake aikatawa, wanda a nashi ɓangaren yake ganin rashin damuwa da al'amuransa ya sa take hakan. Gwaggo Dudu kuwa a ganinsa babu mai ƙaunarsa irinta don tana gudun zuciyarsa, ba ta tsallake maganarsa komi ɗacinta a wajenta zuma ce. Kai ko irin hirar nan suke yi tsakanin mata, Gwaggo Dudu in dai ba yabo ko zuga mijinta za a yi a kan ɗabi'unsa ba, ba ta sanya bakinta ciki don ba ta faɗin aibinsa. A taƙaice ita mace ce da ba ta iya gyara ko hankalto da shi ya gyara wasu kurakuran da yake tafkawa a rayuwarsa. Ya na ga kin ƙura min ido Habi? Gwaggo Dudu ce ta tsargu da kallon da kishiyarta ke mata ta tambaye ta cikin fushi. Gwaggo Habi ta ci gaba da ɗinkin mafificin roba da take yi ta ce, "Babu komai Dudu, ina kallon yadda ciwon nan ya cinye miki ɗan yatsa ne kuma kin ƙi tafiya wajen likita." Ta dalla mata harara tukunna kafin ta ce, "Oh, ta nan kuma kika ɓullo? In je asibiti kike nufi fa Habi, salon mu ɓata da malam to ba za ni ba. Ciwo ne tunda Allah ya ɗora min shi, shi zai kawo min sauƙi. Ai na ji ana faɗin kafin ya halitto cuta sai da ya halicci maganinta." Tabbas, tabbas faɗi da babban murya Dudu, maganarki babu ƙarya cikinta. Ko yanzu ga wani maganin na samo miki ki kwaɓa da man kaɗe ki rinƙa shafawa. Mai maganin ya ce mujarrabi ne. Baba Haladu ya shigo cikin gidan ya miƙa wa matarsa magani tare da yin bayani. Ta karɓa tana washe baki. Ho, da fama malam, shi ya sa na ce babu abin da zai sa in baƙanta maka rai. Tunda kana iya naka ƙoƙarin nemo min magani kuma na gane so ake yi a haɗa mu da kai. In gayya Dudu, sha kuruminki, in dai maganin gargajiya ake batu to sai inda ƙarfina ya ƙare. Tashi ki yi aniya ki haɗa maganin, miƙo min ‘yar batta ga ta can in shafa maganin ciwon kai, na ji yana neman matsa min yau. Ho malam, Allah ya baka lafiya, Gwaggo Habi ta gaida mijinta duk da tun shigowarsa bai kula ta ba. Ya amsa mata tare da bin tsakar gidansa da ido ya girgiza kai ya ce, "Sai mutum ya shigo gidan shi yanzu ya ji tsit tamkar gidan mutuwa." Gwaggo Dudu ta amshe, "Ya za ka yi tunda Allah ya haɗa ka da surkuwa 'yar garari? Ta sanya kanta makarantar Muhammadiyya bai yi mata ba.
Yanzu wai ta yaƙi da jahilci ne take tafiya. Kuma duk hakan bai yi mata ba, ta cusa wa waɗancan sakarkarin ra'ayi irin nata duk da sun girme ta. In gaya maka yanzu sai yadda Rabi'a ta yi da Ladi da Jummai. Kai hatta da matar Lawali da aka kawo ta yanzu yanzu, Rabi'a ta kama ta laulaye saboda iya kicihi. Dudu ho, tsaya nan ki kurɓi 'yan ruwa kafin ki ci gaba saboda ni kin fara ban ƙyaji. Allah cishe mu, menene laifinsu daga Allah ya taro su suna koyon karatu yadda za su kyautata wa rayuwar duniya da ta lahirarsu? Baba Haladu ya yi gyaran murya, ya isa haka nan, su je su yi abin da za su iya yi, in dai karatu ne. Na ga 'ya'yan Baba Sani da ke tafiya ƙasar Turai ban ji tsoro ba. Ku ji kuma Malam da wani batu, menene haɗin kifi da kaska? Me ya kawo zancen Aminatu wacce ba ta ko Sokoto, balle ka ce ita ta zuga su? Gwaggo Habi ta tunasar da shi, zancen wofi kike yi Habi, na san da hannunta wajen sanya wa matan gidan nan mugun ra'ayi har suka yi min tawaye su da mazajensu. Gwaggo Dudu ta daina kwaɓa magani ta ce, ko ni nan shaida ce Malam, domin kuwa ko da Aminatu ba ta gidan nan, tana bugo wa Rabi'a waya suna 'yan ƙulle-ƙullensu. Kai Dudu, babu kyau mutum ya rinƙa ɓata 'ya'yan wasu. Gwaggo Habi ba ta kai aya ba, Baba Haladu ya juyo gare ta cikin fushi ya nuna ta, kin ganki? Gaya mini ƙazafi ne ko ƙarya aka faɗi game da ɗiyan Sani? Waye bai san yawon da Na'ila ke yi tun sanyin safiya har rana ta koma ta faɗi ba ta cikin gida ba da sunan yawon karatu? Faɗa min ita waccan da ke ƙasar kafirai karatun hadisi ko ƙawa'idi ta tafi koyowa? Gwaggo Dudu ta gyaɗa kai, kai dai bari Malam, 'ya'yan yanzu gaban iyayensu ma sun lalace balle inda ba a ganin su babu mai kwaɓarsu. Dalili kenan da kuka ga na janye jikina wajen Sani, ni ce ba da ni za a ɗauki zunubi da yake tarawa yana jibgawa kansa ba. Kana da gaskiya, gara da ka nuna mishi ka san ciwon kanka kuma dattijon ƙwarai kake wallahi. Gwaggo Habi ta kalle su ta girgiza kai ta ce, Allah ya kyauta ya ƙara tsare mana Aminatu duk inda take. A cikin kasuwa kuwa Ila ya gama sayayya kayan masarufi da yake yi duk ƙarshen wata ya nufi shagon da abokinsa ke tsaro ya sallama. Haruna ya ɗago cike da murna ganin Ila ya ce, kai na wajena kamar ka karanto zuciyata, ka ga ina neman ka ruwa a jallo. To, in ji Ila, gidana ne baka sani ba ko kuwa baka matsu da ka gane ni ba ne ba ya hana ka ka neme ni sai da na shigo kasuwa. Ya gintsa dariyarsa tare da kaiwa Ila duka a gefen kafaɗarsa. Ni tsiyata da kai, ‘yar suƙut, meye na fushi? Ina da shirin tahowa har gida yau wallahi, shawararka ce nake nema. Ila ya harare shi, na san za a rina, amma ina fatan ba batun shirmanka za ka yi min ba. Haruna ya girgiza kai, wane irin shirme ga batun soyayya kuma? Ita ke ci na har ta kusa yi min illa a zuciyata. Ila ya tuntsire da dariya, ya tsokane shi, to na Aminatu faɗi matsalarka in saurare ka. Ya kalle sa cikin fuskar tausayi, to ka zauna mana mu ji daɗin magana. Ya gyaɗa kai, ni fa cefane na shigo yi cikin kasuwa, ba sauraron surutanka ba Haruna, amma tunda ka ɓata min lokaci ba ni Fanta in kurɓa. Cikin hanzari ya buɗe firizar su na shago ya fito da goran Fanta ya miƙa wa Ila, inda in haɗo maka da jakar biskit ya tambaye shi. Ila ya ce, ba girmanka ba ne in za ka yi kyauta sai ka tambaya, miƙowa kawai za ka yi, in ba na ci sai in mayar. Haruna ya miƙa mishi ledan biskit yana lissafin kuɗin da zai fitar cikin aljihunsa ya sa a na cinikin shago don ubangidansa bai ɗaukar ƙaddara sam. Ya mai da hankalinsa wajen Ila ya fara, wato na wajena wani al'amarin Aminatu ne ya canza salo. Kamar yaya? Ila ya tambaye shi, baki cike da Fanta da biskit. Ya gyara zama, yanzu baccin tunaninta da nake safe da rana da maraice, daren ma ban tsira ba Ila, domin ina ɗora kafaɗata a ƙasa sai dai kaina ba zai taɓa matashi ba, bacci na ɗaukata zan fara mafarkinta. Na jiya ma ya fi kowanne daɗi a gare ni.
Ya dakata da ya ji Ila bai ce mishi komi ba, sai ɗaɗɗakar ruwan Fanta yake yi, yana ji ya yi shiru ya ce, "Ina sauraron ka Haruna, jira na yi har ka kai aya tukunna." Ya ci gaba, "Cikin bacci aka nuna min Aminatu na ta yi kyau, bani da kyau ba Ila, ta haɗu iyakar haɗuwa, tana zaune cikin wani lambu mai koren furanni masu ƙamshi, can gefenta kuwa ƙorama ce cike da wasu irin ruwa a ƙasa.